الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا ɗaya ga watan Zilhijja, shekara ta 1442 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya zo 20 da nawa ne na Bature? 11 ga watan 7, 2021. Ci gaba da karatunmu na Arrahiqil Maktum, bahasun fi siratin nabawiyya ala sahibiha afdalus salatu wassalam. Muna shafi na 182, gazwatu Badar al-Kubra. Kun ga gurin? Gazwatu Badar al-Kubra, wato yaƙin Badar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya je. Me yasa aka sa al-Kubra? Za mu ga Badar uku aka yi. Akwai gazwatu Badar as-Sugura, akwai gazwatu Badar al-Kubra, akwai gazwatu Badar al-Akhira. To da aka Badar ɗin na an je gurin so uku ne. Wannan yasa aka kasa Badar Sugura, Kubra, Akhira. An riƙe ko? Gazwatu Badar guda nawa ne? Ta farko as-Sugura, ta biyu, ta uku al-Akhira. Wannan shine kashe-kashen yaƙin Badar wanda aka yi, shi yasa aka sa al-Kubra ɗin. Sannan Badar an yi maganganu uku akan Badar. Wasu ce Badar sunan rijiya ne, wasu ce Badar sunan mutum ne, wasu ce Badar sunan guri ne, da kuma duk ukun ne. Mutum ɗin ne ya zo ya zauna a gurin ya haƙa rijiyar, da haka ake kiran Badar rijiyar Badar da kuma filin Badar. Badar me yake nufi? In an ce Badar, ko sunan guri, ko sunan mutum, ko sunan wata rijiya a gurin. Walaƙad nasarakumullahu bi Badarin wa antum adilla fattaqullaha la'allakum tashkurun. Awwalu ma'araka min ma'arikil Islam al-fasila. Wannan shine farkon gumurzu daga cikin ɗauki ba daɗi da aka yi a musulunci na raba reni. A nan aka raba reni. Duk yaƙuƙuwan da aka yi a baya ba mu ce an yi zubar da jini ko an yi faɗa ba. Duk mafi yawansu kuna ga, in banda ƙwaya ɗaya ɗin nan da muka yi bayani, duk mafi yawansu ba a samu rigima ba. Wannan shine wanda aka yi kecere ni, aka yi aka raba reni. Sababul ghazwa, to me ya jawo aka yi yaƙin Badar? Me ya dalili na afkuwa da faruwa na yaƙin Badar? Sabaka fi zikiri ghazwatul Ushaira. Me bambanci tsakanin ghazwa da sariya? Gazwa wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je da kansa, sariya wanda ya tura wani. To tunda nan an ce gazuwa, ya nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je ko? To a can baya gazwatul Ushaira mun ce anna Iran li Quraishin, an samu fataken Quraishawa wanda suke harkar kasuwanci. Aflatat minan nabi sallallahu alaihi wasallama, sun samu kuɓuta da tsira daga dankan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fi zahabiha ila Makka ila Sham, min Makka ila Sham. Lokacin da suka fito daga Makka suka tinkari zuwa ƙasar Sham, waɗannan fatake An kai musu farmaki amma suka silale suka tsere. Falamma qaruba ruju'uha min sham, da lokacin komowar ta yayi daga Sham ila Makka, ba'asa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama Talha ibn Ubaidillah. Da lokacin komowar su yayi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tura Talha ibn Ubaidillah, ɗaya daga cikin waɗanda aka musu bishara da aljanna su 10. Wa ya riƙe sunayensu? Mutum 10 da aka musu bishara da gidan aljanna, banda ku manyan ƙananan nan. Mutum 10, in baka riƙe su ba sai ka kawo kuma sunan wanda suke 'yan tim ɗin Liverpool ko Manchester United. Al'asharatul mubashsharuna bil janna, wani bai riƙe su ba, amma yanzu kace lissafo maka tim ɗin Manchester United ko Liverpool ko wace ce ɗayar? Wace ce ɗayar? To shi Dalhatu bin Ubaidillah, an kana lissafa mutanen da aka yi musu bishara da aljanna su 10 yana ciki. Abubakar, Umar, Usman, Ali, Talha, Zubair, Abdurrahman, Sa'ad bin Abi Waqqas, wa Abu Ubaidatu bin Jarrah, Sa'idu bin Zaid. To su ne su 10. To kun ga wannan yana ciki. Wa Sa'idu bin Zaidin, ga su ma biyu sun fito. Waɗannan daga cikin waɗanda aka yi bishara da aljanna, kun ji biyu daga ciki, su manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya tura. Duk wanda ka ji an ce a masa bishara da aljanna, ba fa inuwa ya shiga yana shan inuwa ba, aiki yayi tukuru. Man khafa adlaja wa man adlaja balagal manzila, ala inna sil'atallahi ghaliya, inna sil'atallahi aljanna. Saboda haka waɗannan su biyu suna cikin waɗanda aka wa bishara da aljanna. Annabi ya aika su ila shimal, si arewa, liya kuma biktishafi khabariha, su yi wa annabi leƙen asiri na halin da waɗancan suke ciki. Fa wasala ilal haura, sai suka isa wani guri da ake kira Haura, wa makatha, suka zauna a gurin, hatta marra bihima Abu Sufyan bil'ir, har Abu Sufyan ya zo ya wuce da wannan fatake ko ayari waɗanda suke ɗauke da kayan kuɗi niki-niki na kasuwanci. Fa asra'a ilal Madinati, sai suka yi gaggawa zuwa Madina. Wa akhbara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bil khabar, suka ba annabi labari cewa mun samu cikakken labari cewa Abu Sufyan yana jagorantar waɗannan fatake, shine madugun wannan ayarin waɗanda za su tafi kasuwanci zuwa Sham. Mun gaya muku dalilin da ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ta ƙoƙarin ya ga ya tare wannan tawaga, don shine ƙarfin kafircin tattalin arziki. Na gaya muku duniya yanzu da abu biyar take takama, duk ƙasar da ba ta da shi to tana ƙasa. Farko ilimi, na biyu tattalin arziki, noma, kiwo, masana'antu, na uku ƙarfin tsaro, sai ƙarfin midiya, sai ƙarfin haɗin kai. Za ka ji ana ta United, United. In ka je Turai ka ta United, United, United States of America, United Nation, United kaza. Muka ba za ka dinga jin United, United a nan sosai ba. In ka ji United ƙungiyar bal ce. Shi ne ya ce wa kanatil iru, su waɗannan fatake, tahamilu tharawatin ta'ila, suna ɗauke da dukiya, maƙudan kuɗi suke ɗauke da shi. Likibari ahali Makka, kuma dukiyar ta manya-manyan mutanen Makka ce, wa ru'asa'iha, da kuma shugabannin Makka, kuɗinsu ne. Alf ba'ir muwakkara bi amwalin, raƙumi 1000, kowane raƙumi kuma an lafta masa laftu na kaya na kuɗi. Kun ga ai ba ƙaramin dukiya ba ce. Laftu na kuɗi, kowane raƙumi 1000 ɗin nan yana ɗauke da kaya a kansa niƙi-niƙi. La taqillu am 50,000 dinar zahabi, in aka yi wa kuɗin gaba ɗaya cewa ba za ta wuce ƙimarta dinare 50,000, dinare 50,000, dinare 1,000. Yadda za ku gane lissafin, dinare 20 yanzu wato giram 87, giram 87 shine yake daidai yanzu da miliyan 1.5. To 20 sau nawa ce take ba da dubu? Na? 20 sau nawa ce take ba da dubu? 20 sau 10 tana ba da 100. 20 sau 10 tana ba da 100. To nawa kenan 'yan makaranta? 50 sau 100 shi yake ba da nawa? Shi yake ba da dubu. Ko? 20 sau 100 shi yake ba da dubu. To kuma kowace 20 tana daidai da miliyan 1.5. Nawa kenan zai kama? Sa mana 'yan boko. Miliyan 1.5 sau 100 nawa kenan? Miliyan 150. To miliyan 150 sau 10. Na? Biliyan 1. To sau 50,000. Kun ga ashe ba ƙaramin kayan kuɗi suka ɗauko ba. Wannan fatake da sahabbai sun yi nasarar danƙe su, ba ƙaramin kuɗi za a samu waɗanda za su taimaka musulunci ba. Tunda yanzu giram, yanzu an daina in an ce dinari 20, misƙala 20, to shine sai aka auna shi a zamani sai ya zamo giram, in ka ɗora gwal a kan giram ya ba da 87, to shine daidai da dinari 20. Shi kuma dinari 20 shine ma'aunin zakka. Ita kuma zakka a kuɗi tana kama miliyan 1.5. To kagan ka buga wannan 20 ɗin a cikin dubu shine zai baka sau 100 ko? To kuma wannan dubun sau 50,000. Biliyoyi ne, triliyan wajen triliyan suka ɗauko na kuɗi. To kuma abin mamaki, wasu daga cikin makiya musulunci suna cewa me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya damu da sai ya danƙe dukiyar Qurayshawa? Me yasa ake yawan kai musu hari? Mun faɗi wannan harin wajen sau 4 ko sau 5. Me yasa? Ba sa karanta tarihin me ya faru a Makka. Lokacin da musulmi suka yi imani, ai an dinga ƙwace musu dukiya, ko? Ana kashe su, ana ƙona su, ana yi musu azaba. Ukhruju min diyarihim, sai Allah ya ce me? Wa amwalihim. An fidda su daga gidajensu da dukiyarsu. So da haka wannan dukiya, duk wanda ya san yana da ɗan uwa musulmi ya yi hijira, sai ya tattara dukiyar ya haɗa da tasa. Sannan na biyu, duk tarihin duniya na yaƙi ya nuna cewa an kana da maƙiyi, abu biyu za ka kai wa hari: ka kai wa tattalin arzikinsa hari, don da ka daki tattalin arzikinsa, za ka ga yanzu ƙasashen duniya su ce an sa takunkumi, an kai hari kan wata masana'anta ko ta ma'aikata ko kaza, saboda nan ne za ka raunata maƙiyinka. Kuma ana yaƙi, kowa yana neman makasa ne ko inda zai cimma ɗan uwansa. To shi yasa wannan kuɗin nasu shine ya rage musu. In aka karya tattalin arzikinsu, to da yawansu za su yi nadama kuma ƙarfinsu zai ragu. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi wannan fitar. Sai ce a walam yakun ma'aha min al-harasi illa nahau 40 rajulan. Sannan adadin masu tsaron waɗanda suke tsare wannan ayarin ko wannan fataken ba su wuce mutum 40 ba, kuma raƙumi 1000, amma dakarun da suke gadinsa ba su wuce mutum 40 ba. Inna ha fursatun zahabiyya, wannan wata dama ce mai tsada lil musulmi na ga musulmi, liyusibu ahla Makka bi darbatin iktisadiya, su kai wa mutanen Makka wani farmaki, su yi musu dukan kawo wuka na tattalin arziki, qasima, wacce za ta karya musu tattalin arziki. Ta ta'allamu laha qulubuhum ala marril usur, zukatansu za su ji raɗaɗi, za su ji zogi a bisa tsawon lokaci. Lizalika a alana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fil muslimina qailan, da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito yayi shela, ya shelanta wa musulmi, yasa aka sanarwa.
Hazihi iru Quraish, wannan fataken Quraishawa ne, fiha amwaluhum, akwai dukiyarsu a ciki. Fakhruju ilaiha, ku fito zuwa gare ta, la'alla Allah yunfilukumuha, mai yiwa Allah ya ba ku nasara ku danke ta ko ku cafke ta ko ku ƙwace ta ko ku hada da ita. Walam yazun ala ahadin bil khuruj, bai matsawa kowa sai ya fito da ƙarfi ba. A'a, an ce kawai wanda ya shirya ya taho, wanda bai shirya ba ya zamansa. Bal taraka al'amra lirraghabati, ya bar mutum mai sha'awa, mai marmari, mai ƙaunar ya fito, ya fito. Lirragabatul mutlaqa, an ba kowa dama ba tare da ƙaidi ba, cewa an kana sha'awa ka fito, wanda baya yake bai shirya ba ya zamansa a gida. Wato ba ce jama'a an yi kuwa an yi shela an gayyaci kowa da kowa ya taho dole ba. A'a, an bar dama ga wanda ya shirya ya fito, wanda bai shirya ba kuma ya zamansa. Lima annahu lam yakun yatawaqqa'u inda za hazal intidab annahu sayasdadimu bi jaysh Makka. Annabi sallallahu alaihi wasallama a wannan tafiya bai ɗauka ba ko bai yi tsammanin cewa ma za a ci karo ko a fito na fito ko a taho mu gama da bataliyar yaƙin Ƙuraishawa ba, badalal ir, maimakon waɗannan fatake. Hazal istidamul anifu fi Badar, wannan karan batta da aka yi mai tsanani a Badar, ba ɗauka yaƙi za yi ba, an ɗauka za a je lafiya a dawo lafiya. Walizalika takhallafa kathirun min as-sahabati fil Madina, wannan yasa mafi yawan sahabbai ba su fito ba, saboda ba a matsa kowa sai ya fito ba. Wa hum yahsabuna anna mudiya rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi hadha alwajhi lan ya'du wa ma alifuhu fi saraya wal ghazwat. Sun ɗauka wannan fitar ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba ta ƙetare ko ta wuce abin da aka saba na yau da gobe ba, a ɗan kai farmaki, a ɗan kuma fita a yaƙi a dawo, wanda ya wuce. Walizalika lam yunkir ala ahadin takhallufahu fi hazihi al-ghazwa, dan haka ne ko lam yunkar ala ahadin takhallufuhu fi hazihi al-ghazwa, ba wanda aka nuna masa damuwa ko aka nuna bai kyauta ba da bai fita wannan yaƙin ba. Da wanda suka yaƙin da wanda ba su je ba, wanda bai je ba ba laifi yayi ba, wanda ya je kuma ba wai ya je shi ma da nufin yaƙi ba ne. Mablagu quwwatil jayshil Islami wa tawzi'ul qiyadat, wato matuƙa ko ƙoli-ƙolin ƙarfin bataliyar musulmi da kuma yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya raba shugabanci. Da aka fito, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya raba shugabanci: wane ka riƙe dama, wane ka riƙe hagu, wane ka riƙe gaba, wane ka riƙe tsakiya, wane ka riƙe tuta, wane kai kaza. Wasta'adda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama lil khuruji wa ma'ahu 300 wa bid'ata ashara rajulan. Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi tanadi, yayi shiri, ya kintsi, yayi kimtsin fita. Tare da shi akwai mutum 313 ko da 14 ko da 17. Kun riƙe ko? Mutum nawa ne suka raka Annabi yaƙin Badar? 300 da ko da yawwa 82 ko 83 ko 86 daga cikin muhajirin. Su waye muhajirin? Wanda suka yi hijira suka dawo Madina domin Annabi ya koya musu addini. To su guda nawa? 82 ko da uku ko da shida. Da kuma 61 daga cikin Aus. Aus, su waye Aus? Na? Ausu, su waye Ausu da Khazraj? Sahabban da suke ina? Wanda aka same su a Madina, musulmin Madina waɗanda suka karɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To sun kasu biyu, akwai Ausu, akwai Khazraj. To a cikin Ausu mutum 61, daga Khazraj mutum 170. Suwa suka fi yawa kenan a wannan fitar?
Khazraj sun fi yawa, su ne masu 170, Ausu 61, Muhajirun kuma ko 82 ko 83 ko 86. Walam yahtafilu li hadha al-khuruj ihtifalan baligan, ba su yi wani murna ko wani shiri ko wani farin ciki da wannan fitar ba wanda ya kai matuƙa, saboda ba ɗauka cewa abin zai zama haka ba. Wala takhazu uhubatahum kamila, ko ba su kintsi sosai ba, ba a kintsa ba, wani ma sanda ya riƙe, wani ma a ƙasa yake, mafi yawansu ma a ƙasa suke, dokuna ma biyu ne. Falam yakun ma'ahum illa farasun, an ce doki ɗaya ma suka fito da shi, wata ruwaya ma doki biyu, au farasani ko doki biyu kacal, mutum 313 ko da 14 ko da 17, amma doki biyu, doki biyu. Shi ma dokin Lisbair bin al-Awwam wa farasun lil Miqdad bin Aswad al-Kindi. Sahabbai biyu ne suke da doki. Na farko Az-Zubair bin al-Awwam, na biyu Miqdad bin al-Aswad al-Kindi ko bin Amr al-Kindi. Wa kana ma'ahum 70 ba'iran, suna da raƙumi guda 70, doki biyu, raƙumi 70. Ya ataqibu rajulani wasalasa ala ba'irin wahidin. Sai aka raba cewa duk mutum uku an ba su raƙumi ɗaya. To ya za a yi mutum uku su hau raƙumi ɗaya? Sai suka yi tsari. Misali sai a ce to kilomita 9 ne, kai hau kai kilomita 3, mu ko mu tafi a ƙasa muna binka a baya. In aka yi kilomitan nan sai ka sauka, sai wannan shi ma ya hau sai ya kilomita 3 sai ya sauka, sai wannan ya hau shi ma sai ya kilomita 3 sai ya sauka. Kun ji fa da yadda aka yaɗa mana musulunci. Kun ji fa abin da sahabbai suka yi. Raƙumin da za a hau ma bai isa ba. Raƙumi 70, mutum 317, doki biyu. Da haka fa suka kare wannan musulunci. Yanzu mota muke shiga har da AC. Za ka tafi waje ka kame a baya ana busa maka AC. Muka ji mutum ya da yana cewa ana je na yi aikin Allah, ka an gaji sosai. Ga wani raƙumi, raƙumin ma babu wanda za raƙumi fa in ka ce kai ka bakin titi, tafiyan nan da yake yana haka jijjige ka yake yi fa, ya jijjiga ka ko ya jijjige ka. Kuga to balle kuma a ce ba ma raƙumin da za ka hau, sai dai ka taka da ƙafarka. Allah ya ƙara wa sahabbai yarda. To shine ya ce to waɗannan su ne adadin wanda suka fita tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To bari ku ji shi ma shugaban tafiyar, shi ma bai samu dokinsa shi kaɗai ko raƙuminsa shi kaɗai ba. Ya ce wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wa Aliyun wa Marsad bin Abi Marsad al-Ghanawi ya ataqibuna ba'iran wahidan. Shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama sai da aka haɗa shi da mutum biyu, shi ma ya hau ya ɗana ya sauka ya ba wani ya ɗana ya sauka ya ba wani ya ɗana. Ba su ce to ai kai ne jagora, kai ne shugaba, kai ga naka raƙumin daban ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama komai yana son yayi tarayya da sahabbai don su ji daɗi. In ana aikin bulo, shi ma ya ɗauki bulo a kansa a yi da shi. In ana gini, ya shigo a yi da shi. Ya siya, ya siyar, ya rance, ya ba da rance, ya karɓi rance, ya yi ijara, ya yi ƙodago, ya ɗauki ɗan ƙodago, ya aura, ya aurar, duk don ya koya wa mutane rayuwa. Ya shiga kasuwa ya sai kaya, kuma ya shiga kasuwa ya siyar da kaya. Mali hazar rasul ya akulu ta'ama wa yamshi fil aswaq. Waɗannan mutane guda uku, Ali bin Abi Talib da Marsad bin Abi Marsad al-Ghanawi, ya ataqibuna ba'iran wahidan. Wastakhlafa ala al-madinati. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bar halifa a Madina. Za a yi tafiya a bar deputy ko vice a Madina. Wa ala salati kuma liman, shine gwamna, shine liman. Da ba a naɗa mutum biyu, gwamnan ku limamin ku, limamin ku gwamnan ku. Ibn Ummi Maktum, Abdullahi bin Ummi Maktum, shi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya naɗa. To kuma ai ladani ne, Yau kuma gashi Annabi ya naɗa shi liman. Kaga sai ya ba wani ladancin. Sannan duk aikin da aka sa shi ba aiki ne. Yanzu misali gwamna, ana zaɓen gwamna makaho? To ga Annabi ya zaɓi gwamna makaho. Saboda imani da ilimi ake buƙata da kuma mataimaka. Abinda ba zai gani da ido ba sai a gano masa ba. Kuma mai idan ma ai mai da shi ake makaho, tunda sai abin da aka dama zai gani, sai abin da aka ga dama zai ji. To kun ga Ibn Umma Maktum, falamma kana bir Rauha'i radda Aba Lubaba bin Abdul Munzir wasta'amalahu ala Madina. Bayan tafiya ta yi nisa, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam tsaya ya ce to kai koma. Shi wannan Aba Lubaba aka ce ya koma ya je ya ci gaba da wato kulawa da Madina, ma'ana ya taimaka wancan sahabin da aka bar shi a Madina kuma ya kula da sallah. Wa dafa'a liwa alqiyadatil amma ila Mus'ab bin Umair al-Qurashi al-Badri. Sannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to tutar yaƙin gaba ɗayanta an ba da ita a hannun wani matashi sunansa Mus'ab bin Umair al-Qurashi me al-Abdari ko shi aka ba wa wannan tutar. Wa kana hazal liwa'u abyada, ita tutar babbar fara ce kal, ita aka ba Mus'ab cewa kai wannan matashin, ga tsofaffi da yawa da amma aka ba matashi tuta. Wa qassama jaishahu ila katibataini, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasa bataliyarsa zuwa sansani biyu, zuwa bataliya biyu. Katibatul muhajirin, akwai bataliyar da iya muhajiruna ne a ciki, duk wanda ya hijira daga Maka ko Madina ko ina yau hijira in dai ba dan Maka ba ne aka sa shi ƙarƙashin wannan tuta. Wa a'ta rayataha Ali ibn Abi Talib, sai aka ba Ali ibn Abi Talib cewa in ga tutar muhajirun. Wa yuqalu lahal uqabu, sunan tutar ma al uqabu. Wa katibatil ansar, ita kuma tutar mutanen Madina gaba ɗaya da Ausu da Khazraj. Wa a'ta rayataha Sa'ad bin Mu'az, wa kanat rayatani saudawaini, baƙaƙe ne waɗannan tutocin guda biyu, da na Ali bin Abi Talib ɗin da wannan. Tuta nawa kenan aka fito da ita? Uku. Babbar tuta tana hannun wa? Tutar muhajirun. Na tutar ansar Mus'ab bin Umair al-Abdari. Wa ja'ala ala qiyadatil maimanati Az-Zubair bin al-Awwam. Sannan ya kasa bataliya ɗin biyar. Bayan wancan kashe-kashen akwai ta gaba, akwai ta baya, akwai ta hagu, akwai ta dama, akwai ta tsakiya. To maimana, ina ne maimana? Dama. Sai ba da jagorancin Az-Zubair bin al-Awwam. Az-Zubair bin al-Awwam yana cikin al-asharatu al-mubashsharuna bil janna. Kun ga yanzu a wannan kaɗai mun haɗu da mutanen da aka wa bishara da aljanna guda nawa? Huɗu dai. Mun ga Ali bin Abi Talib, mun ga Talhat bin Ubaidillah, mun ga Sa'id bin Zaid, mun ga Az-Zubair bin al-Awwam. Wa alal maisara al-Miqdad bin Amr, ta ɓangaren hagu kuma aka ba Miqdad bin al-Amr. Wa kana huma al-farisain al-wahidain fil jaysh, kuma dama su kaɗai suka zo da doki, duk taron ba mai doki sai su. Sai aka ce to kai ka tsaya a dama, don aka tashi kai farmaki kana da doki, kai ka tsaya a hagu, dama su kaɗai suka zo da doki. Kama sabaka. Waja'ala ala saqati, sannan masu korawa ya sa Qaisa bin Abi Sa'sa'ata. Waye mai suna Sa'sa'ata? Na Qais bin Abi Sa'sa'ata. Wa zallat qiyadatul ammatu fi yadihi sallallahu alaihi wasallama ka qa'idin a'la lil jaysh. Sannan kuma shugabancin gaba ɗaya, commander general ɗin, general field marshal ɗin shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So da haka a cikin wannan fakara da muka karanta za mu yi tambayoyi guda 10. Tambaya ta farko, Yaƙin Badar guda nawa aka yi? Guda nawa? Na farko ana kiransa Albadar as-Sugura, na biyu ana kiransa Al-Kubra, na uku ana kiransa Al-Akhira. Na biyu, Badar, sunan waye Badar? Ko sunan mutum, ko sunan rijiya, ko sunan guri, ko a haɗa ukun duka a ce shine Badar ɗin, shine ya gina rijiya kuma shi ya zauna a gurin. Na uku, suwa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tura su je su gano masa, sai masa leƙen asiri? Mun faɗi sabai guda biyu, dawa dawa wanda Annabi ya tura sai ya ce su je su yi masa leƙen asiri su ga kowannan bataliya ta wuce. Talhatu bin Ubaidillah da Sa'idu bin Zaid. Kun manta muka ce suna cin wanda aka wa bishara da aljanna. Tambaya ta huɗu, tambaya ta huɗu, nawa ne adadin yawan raƙuman da suke ɗauke da dukiyar Ƙuraishawa da adadin masu tsaronsu? Raƙumi nawa? Raƙumi 1,000. Masu tsaronsu? Mutum 40. Yawan dukiyar an ƙiyasta ta da nawa? Dinare 50,000. In an yi an canza shi zuwa naira, nawa zai kama? Biliyan, tiriliyan 75. Wai lalle na ma an danke ta. Tambaya ta biyar, ana ji ko? Tambaya ta biyar, mutum nawa ne gaba ɗaya majmu'a suka raka Annabi sallallahu alaihi wasallam yaƙin Badar? To, nawa ne adadin yawan muhajiruna a ciki? Nawa ne yawan Ausa a ciki? Nawa ne yawan Khazraj? Suwaye aka ce su biyu ne kadai suke da doki a lokacin da Annabi ya tafi yaƙin Badar? Mutum biyu ne kadai masu doki. Dawa da Miqdad bin Aswad kindi. Da aka tashi, nawa ne adadin yawan raƙuman da sahabbai suke ɗanawa su sauka su ba wani ya ɗana ya sauka? Guda 70. An yi tutoci guda uku. Tutar farko gaba ɗaya wa aka ba? Na Bis abin Umair. Tutar muhajiruna wa aka ba? Tutar ansar wa aka ba? An kasa bataliya dama da hagu da gaba da kuma tsakiya. Wa aka ba jagorancin dama? Wa aka ba jagorancin hagu? Na Al-Miqdad bin Amr. Waye kuma shugaban gaba ɗaya? Sallallahu alaihi wasallam. To wannan duk an ci ma kowa 100%. Mun taɓa ji an ba da maki 100%? To ni na bayar. To wannan shine Annabi sallallahu alaihi wasallama, su ne sahabbai. Kun ga abin da suka yi, abu ne da wato duk sanda ka tuna sai ka sa musu, sai ka yi musu addu'a. Aljaishul Islami ya taharrak nahwa Badari, bataliyar musulunci ta motsa zuwa Badar. Wasara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fi hazal jaish, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tafi cikin wannan bataliya gaira muta'ahibin, ba tare da yayi tattali ko yayi wani cikakken shiri ba. Fa kharaja min naqbil Madina, ya fito daga yankin Madina ko ƙofar Madina, wa mada ala tariq ar-ra'isi, ya bi hanya wacce take babbar hanyar da aka saba, al-mu'addiya ila Makka, wacce take bullewa zuwa Makka, hatta balaga bi'irar Rauha, har ya kai wata rijiya da ake kiranta rijiyar Rauha. Muna cewa muna rijiyar lemo, rijiyar zaki, rijiyar kaza. Kowace rijiya za ka ga ana mata suna. Muna da rijiyar lemo da rijiyar zaki, da wace rijiyar kuma? Rijiyar gwangwan. Sai wace? Rijiyar lemo, rijiyar zaki, rijiyar gwangwan. Ya uku kuka sani.
To ai an dace ma da aka samu uku. To shi na annabi sallallahu falamma tahala min ha, da ya tashi daga gurin, ya motsa daga gurin, taraka tariqa Makka, sai ya bar hanyar Makka, ilal yasar, ya bi ta hagu. Wan harafa zatal yamin ala naziya yuridu Badaran, sai ya bi wata hanya barauniya, hanya ta dama, sai ya fita zuwa Badar. Fasalaka fi nahiyatin min ha, ya bi wata hanyar, hatta jaza wadiyan, har ya ƙetare wani kwari, yuqalu laha Ruhuqan, sunan gurin Ruhuqan, bainan Naziya wa baina Madiqis Safara, duk wannan sunayen gurare ne. Thumma marra ala madiq summa sabba, sannan ya ci gaba da tafiya ko ci gaba da tafiya minu hatta qaruba min safara, har ya kusa da Safara. Wa hunalika ba'asa Bas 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 Bas, ya turo wani sabi sunansa Bas Bas bin Amr al-Juhani. Shi wannan Bas Bas kamar ka ce sojan ɓoye ne, sojan ɓoye ne, baya sa uniform, kuma duk da ya shiga zai iya sajewa. Ɗan leƙen asiri ne na musulunci. Shine sunansa Bas Bas bin Amr al-Juhani. Da Adi bin Abir Zagaba al-Juhani ila Badarin ya tajassasa ni lahu akhbar al-iri. Annabi ya tura su su je su bincika masa, su yi masa leƙen asiri na me yake faruwa a Badar. Wato kun ga ashe musulunci tun farko addini ne mai tsari, addini ne mai tsari. Yanzu a ɗan wannan karatun da muka yi, fa'idodi da hikimomin da suke kunshe, kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da tsarin tura 'yan leƙen asiri su masa bincike in za shi guri ko in zai dawo, domin ya san adadin waɗanda za a haɗu da su da kuma adadin waɗanda wannan ai ba rikodin ɗin yake ba, ya tsaya. Ya san adadin waɗanda za a haɗu da su da kuma adadin bataliyar da za a tarar a gurin. Kun ga wannan, eh? Yawwa, intelligent me? Yawwa, to kun ga ƙwarewa kenan a cikin ɓangaren wannan. Sannan kaga sannan ga tsari na cewa an zo ita kanta bataliya ɗin a rarraba ta, wanda in akwai wani soja ko wanda ya taɓa yin aikin tsaro ya san cewa ba haka ake tafiya kawai duf'atan wahidata a tafi gaba ɗaya haka ba. Dole za a ce an kakkafa bataliya bataliya ko sansani sansani, ko kuma an rarraba cewa unit unit ko abin da ya kama da haka, yadda ko ina in an ga matsala ta dama ga shugaban dama, in matsala ta zo ta hagu ga shugaban hagu, in ta zo ta gaba ga shugaban na gaba, in ta zo ta baya ga shugaban na baya. Sannan shugaba an sa shi a tsakiya, kun ga an ba shi protection, an ba shi kariya, an ba shi security, cewa ba za a zo kai tsaye a faɗa shugaba ba har sai waɗannan sun ƙare gaba ɗaya. Kun ga hikima ta sa suka sa Annabi sallallahu alaihi wasallam a tsakiya kenan. Sannan hikima ta Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ware muhajiru na tutarsu daban, ansar tutarsu daban. Wannan yana ƙarawa su sojojin na musulunci, yana ƙara musu ƙarfin gwiwa. Wannan muhajiruna ba za su sakaci ba in sun ga ansar sun dage. Ansar kowa ba zai yadda a ce ta ɓangarensa aka cimma musulunci ba. Kowa zai yi mai zai dage ya ga cewa ba a zo musulunci ta ɓangarensa ba. Sannan kun ga amfanin tuta, ashe tuta tsohon abu ne, ba yanzu aka fara tutar ƙasa da tutar. Yanzu ga komai yana da tuta. Ƙasa tana da tuta, 'yan sanda suna da tuta, sojoji suna da tuta, immigration suna da tuta, custom suna da tuta, akwai kuma tutar ƙasa gaba ɗaya, general tuta. Amma kowane ɓangare na tsaro za ga suna da tasu tuta. Kai har ma manya-manyan ma'aikatu za ga cewa sukan yi tutarsu. Yanzu har makarantu ma sai ga an yi tutar Najeriya da tutar makaranta. Muna mu sa ta mu tutar ta Darus Sunna ba. To kun ga wannan kenan. Ashe tuta abu ne mai tarihi. Sannan kuma ɓadda kama ko ɓadda bami shi ma yana da hikima, kada koyaushe a fito fili ƙarara. Kun ga ana Annabi sallallahu alaihi wasallam sai nan yayi hagu, amma ƙarshe so yake koma dama. Duk wanda ya samu labari zai ce yayi dama, daga daman kuma ashe hagu za a koma. Wannan shi ake kira tauriya ko ɓadda bami ko bazata. Ai maka bazata, a zo maka ta inda baka tsammani. Sannan mahimmancin tura waɗanda za su samo maka labari akan abin da kake buƙata ko abin da kake so ka fuskanta, Domin ya zama mutum ya yi abu cikin hikima. Sannan kuma mutanen Makka a lokacin da ake wannan mayaƙa ne, maƙiya ne, faɗa suke da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi yasa dole ya sai da zai kare kansa. Annaziru fi Makka, to mutanen Makka sun tura wanda zai je ya musu gargaɗi, ya gargaɗi mutanen Makka cewa fa akwai hatsari a hanya. Wa amma khabarul ir fa inna Aba Sufyan wa huwa al-mas'ulu anha. Dangane ga labarin waɗancan fatake kuma, tunda Abu Sufyan shine jagora, shine madugu, kana ala ghayatin min al-hidati wal hazar, wato yana kan matuƙa wajen kulawa da kuma taka tsantsan. Faqad kana ya'lamu anna tariqa Makka mahfufun bil akhtar, ya san cewa hanyar Makka tana kewaye da hatsari, akwai hatsari sosai. Kamar su hanyoyin na yanzu, wasu hanyoyi a Najeriya, in za ka za a ce maka kafa kula, akwai hatsari a hanya, akwai matsala a hanya. To haka nan su shi ma ya san akwai wannan. Wa kana yatahassasu al-akhbar, da haka shi ma yana binciken labari. Wa yas'alu man laqiya min ar-rukban, yana tambayar waɗanda ya haɗu da su daga mahaya ko kuma waɗanda suke su ma ayari. Walam yalbas an naqalat ilaihi istikhbaratuhu bi anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallama qad istanfara ashabahu. Shi ma nan da nan labari ya zo masa cewa shi ma ai bai ƙyale ba, shi ma ya tura 'yan leƙen asiri su gano masa hanya, kowa yana da masa dabarar. To sai labari ya zo masa daga basa bashi labari cewa akwai hatsari a hanya, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fito da sahabbansa liyuqi'a bil ba'ir, domin ya yi wa wannan ayari nasu ƙofar rago, zai musu ƙofar rago. Wa hina izin ista'ajara Abu Sufyan Damdamu bin Amr al-Ghifari. Bas bas sunan na Annabi bas bas, sunan na Abu Sufyan Damdam, Damdamu, bas basu. Shi dan leƙen asirin Annabi sallallahu alaihi wasallam sunansa Basbasu bin Amr al-Juhani, shi ko wannan sunansa Damdamu bin Amr al-Ghifari. Basbasu da Damdamu. Na'am, irin wannan ne wani sai hada ya ce an fitar da suna aljani, ya basu basu ya Damdamu. Za a turo maka basu basu da Damdamu ya hana ka bacci. Sai ka duba ka ga ashe sunan ma wani mutum ne kawai aka yi ba barazana da shi. Ba ka karanta sira Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mustasrihan, ya tafi yana ƙwalla ihu, yana yekuwa, ya je kuwa jama'a, yana ihu cewa a fito li Quraishin bin nafiri ila irihim, cewa su yogayya su fito su kare wannan wato fatake nasu. Wa hina izin liyamna'uhu min Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi, don su hana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai. Wa kharaja Damdamu sari'an hatta ata ila Makka, ya fita da sauri har ya kai Makka. Fasaraka bi batnil wadi, sai da ya je wani kwari da ake kira batnil wadi, sai kawai ya ihu, ya kururuwa. Daman kai kururuwa sai a zo a ji me yake faruwa. Da ba sallah ba salati ba Allahu akbar, sai dai mutum ya ce ga ba za a ihu ba yanzu, kada wani ya ɗauki iya ihu ya ce an gamala yana karatu ya tsalla ihu. Fasaraha shine ya ƙwalla ihu, waƙifan alaba irihi, yana tsaye akan raƙuminsa. Wa qad jada'a anfahu, kuma wai dan mugunta sai ya yanke wa raƙumin hanci, saboda wai kamar irin an mayi irin wuta ta yi wuta ɗin nan har an je masa rauni. Wa hawwala rahalahu, wa hawwala rahalahu, ya kuma juya sirdinsa. Wa shaqqa qamisahu, wasu ma sun ce wai nasa fa hancin ya yanka dan tsabar shari ya binci ne hancinsa. Wa shaqqa qamisahu, ya kuma yaga rigarsa. Abu nawa yake nan? Hudu. Sun mai ƙul ya ma'ashara Quraish, allatimatin latima, allatimatin latima, ya ku Quraisha ku fito ku yo gayya, raƙuman ku suna cikin hatsari. Asalin kalmar latima, raƙumin da aka jibgo wa kaya irin na turare shaki kira latima, wanda in ya zo za a zo a taro. Wace latima al'ibil tahmilu tib, Amwalukum ma'a Abi Sufyan, ice dukiyarku tana nan tare da Abu Sufyan. Qad arada laha Muhammadu sallallahu alaihi wasallam fi ashabihi, annabi ya kai farmaki kanta. La ara an tudrikuha algausal gausa algausal gausa, a fito da agaji, a fito ai agaji, a fito ai agaji. Wato wannan ya iya bada sanarwa. Na farko yanayin da ya zo da shi, ya taɓa hancinsa, ya juya sirdinsa, ya yaga rigarsa, kuma yana ihu yana kururuwa, jini yana zuba. Kaga dole ya fusata mutane a fito. Wannan shine ɗan saƙon da Abu Sufyan ya tura. Kuɗi ake biyan su su je su irin wannan tada hankalin. Da social media ne yanzu da an ga musifa. Allah ya sa lokacin ba social, waɗannan su ne social media da su ne 'yan social media na da. Kana son ka isar da saƙo. Akwai wani mutum Jamila a can baya da muka faɗi sunansa wanda ya iya yaɗa jita-jita. In kana son labari ya game Madina, mun karanta shi a baya lokacin isa musulunta Sayyidina Umar, wanda ya je ya same shi ya ce in na musulunta, ya ce je ka yaɗa. Ya je ta yaɗawa kafin ka ce mai kowane lungu an san Sayyidina Umar ya musulunta. Wato nan za mu tsaya yanzu kawai a nan sunayen mutum biyu muke so ku riƙe, su ne Basbas bin Amr da kuma Damdamu bin Amr, wancan Algifari, wancan Aljuhani. Sannan kuma Basbas. To muna fata Allah tabbatar da alheri. To kafin mu kai ga kiran sallah, akwai ɗan uwa Sheikh Yusuf Asadus Sunnah ya kawo mana ziyara wannan majalisi na wato Darus Sunna. Za mu so a kawo mana kujera guda ɗaya ɗan yi wa ɗalibai ta'aliki. Wannan ɗalibai ne na makarantar Darus Sunna. In suka yi karatu kuma na hadda da yamma kuma sai su tsaya su haɗu da mutanen unguwa su saurari karatu. A kawo masa kujera ya zauna. Wanda bai taɓa ganin Asadus Sunnah, me ma'anan asadu? In an ce Asadus Sunnah me kenan? Zakin sunna. Ina? Umarni ne to. Kai mana minti 2. A yara za su ji daɗi su ganka. Zauna. Ai gaisawa za a yi da mutane, yana da kyau. In gan shi matashi ne ko?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حمدا وشكرا طيب الأنفاس لله ذي الآلاء رب الناس، يؤتي ويمنع من يشاء بفضله وبعدله لا يقتدى بقياس. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wato ban cika so ba da inda muka je ko je da muka je wajen Dr. Bashir, shi ma haka ya ce sai na yi magana, kada abin ya zama kaman anko, inda ka je dole sai ka yi magana. Mun zo ne gaskiya mun gaida malam, la'akari da wanda suke bibiyan mu ta social media. Muna nan da tsari insha Allah. Wannan shigowa ce ta bagatatan, kamar yadda wanda suke bibiyan mu suka sani, in muka kai ziyara gari mukan yi ƙoƙari mu bibi malamanmu na sunna. Wasu ma attajirai ne da suka ba sunna gudunmawa, wasu ma 'yan agaji ne an manta da su, sai mu kai wa gidajen ziyara mu tattauna da su don a tuna da gudunmawar da suka ba addini a baya. So muna yin haka gaskiya, amma dai ina ganin rabona da mu haɗu da malam fuska da fuska haka an daɗe, tun wata turka-turka ina ganin da aka yi a nan akan wani abu. To ina ganin tun daga lokacin sai dai waya kawai in wani abu ya ainihin wato taso. So ba karatu na zo yi ba, ni ma na saurari karatu, Allah ya saka da alheri, kuma mun ƙaru, kuma ɗalibai da suke hadda Allah ya sanyawa haddansu albarka. Lallai a riƙe Alƙur'ani da kyau. Sannan kuma ban san wani lokaci ba gaskiya da ya fi cancanta wajen alaƙanta wannan al'ummar da magabatanta irin wannan lokacin da muke ciki yanzu.
Lokacin da aka kai ƙarshen wannan al'umma yana zagin farkon ita wannan al'umma ɗin. Ko shakka babu, za mu ga cewa kamar yadda kuka ji malam ya faɗa a karatu, ku duba irin yadda sahabbai suka fara, yadda addini ya zama. So sun cancanci Allah ya yi takadimin fahimtar su akan fahimtar kowa saboda dalilai masu tarin yawa. Yanzu idan nan wajen unguwa ce, aka ce ga wani dattijo ya zo unguwan nan tun unguwan nan tana fili babu gida ko ɗaya, ya san yadda kowane mutum ya zo ya sai fili a unguwar, da yadda ya fara gini, da yadda unguwar ta zama. Sannan ga wasu matasa su tasowa suka yi suka ga unguwar da gine-gine, ya aka yi unguwar ta fara ba su sani ba. To sai aka zo aka ce ana so a yi tarihin yadda unguwar take. Dukkan masu hankali da adalci da sanin ya kamata sun san cewa yayin da wannan dattijan yake nan, ba shi ba wa'annan matasan ya kamata su yi maganan ya unguwar ta fara ba. Dattijan da ya zo tun babu gida ko ɗaya a unguwar shi ya kamata ya faɗi yadda unguwar ta fara. Mu nan dukkan kowa tashi ya ga ƙur'ani a matsayinsa na ƙur'ani, kuma ya tashi ya samu cewa Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a matsayinsa na annabi kuma manzo. Ita kuma wannan jama'ar da ake magana a kanta sun rayu da annabin nan a matakin farko tun yana da suna Muhammad, ba ma wanda ya san Allah zai mayar da shi haka. A gabansu Allah ya tashe shi ya mayar da shi abin da ya mayar da shi. Sun zauna tun babu ƙur'anin, a gabansu ƙur'anin ya fara sauka, ƙur'anin ne ya zo ya tarar da su. So in duniya da gaskiya kuwa, wanda suka zauna babu ƙur'anin a gabansu ya fara sauka, a gabansu Allah ya tashe shi ya zama annabin. Lokacin da ake buƙatar a san me ƙur'anin yake cewa, me annabin yake nufi, dole a koma zuwa ga wa'incan mutanen. Da haka za mu ga Allah da ya tashi sai ya nassanta cewa wa man yashaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi, wanda ya saba ma annabin ya bi tafarkin muminai, ya bi tafarkin da ba na muminai ba, ba ni ko kai ba a mahallin farko ake magana, a'a, su wa'incan na farkon su ne wanda ake magana da su a ajin farko. Da haka shi yasa dole ne a yi takadimin fahimtar su akan fahimtar kowa, don kowa ya yarda cewa malamin da suka yi karatu a gaban shi, duk duniya ba makarantar da za ka je ka samu ingantacciyar makarantar da za ta fitar da ɗalibai irin yadda makarantar ta fitar, saboda sun koyi karatu daga bakin wanda bai kuskure. Ni kuma da kai da wancan da duk wanda za ka kawo wanda ka koyi karatu a gurinsa yana iya yin daidai, yana iya yin kuskure, su kuma saɓanin haka. So wannan dai shine dai bayani a taƙaice. Malam wannan kuma juhud da yake, Allah ya ƙara masa lafiya, kuma baya insha Allahu za ta yi kyau ta yadda da izinin Allah kafin a fara tafiya akwai ɗan uwa Malam Huzaifa, shi mun kwana biyu shi ma ba a haɗu ba, don ina ganin tun shekaru da yawa da muka je malam tun yana wancan gidan muka gaida shi. To ina ganin tun daga lokacin ma ba mu ƙara haɗuwa da shi ba gaskiya. So yana nan ko? Eh, ya zo bai ko? To kun ga an fara hawa hanyar. To wannan ke nuna cewa insha Allah ko an tafi akwai waɗanda inda aka tsaya, to da izinin Allah za a ɗora daga nan da izinin Allah. Saboda haka shehi, dama mun zo mu gaida kai ne, Allah ya ƙara ma rayuwa albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To alhamdulillah, Allah ya saka da alheri. A Malam Yusuf Asadu Sunna, aikin da ake ta yi Allah ya karɓa na kariya da sunna. Duk wanda ya ke bibiyar program da yake gabatarwa zai ga sun yi waƙafin kansu don kare wannan sunna ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Kullum aka taɓa sunna zaka ji shi yayi magana. Kuma wannan shi ake buƙata, kowa ya ɗauki wancan aiki, wancan ya ɗauki wancan aiki, wani na karantawa, wani na tafsiri, wani na wa'azi, wani na laƙana ma yara Ƙur'ani, wasu kuma sun zama akan boda. Duk abin da zai shigo wanda baya ciki a fidda shi, wanda kuma zai fita yana ciki a riƙe shi. To kaga an riƙe musulunci kenan. Muna fata Allah ya saka da alheri. Kuma kun ga ƙoƙarin da suka yi da abin da ya faru jiya wanda ya faranta wa duk ahlus sunna rai.
Na tsiye da ƙurunƙus da aka yi ma a ɗan gaba gaɗi game da abubuwa da ya faɗa marasa daɗi. Dama kowa ya san waɗannan abubuwan da ya faɗa babu su tun kafin a zo zaman. Dama shi ma ya san babu, kuma duk masu ilimi sun san babu, amma akwai jahilan da yake ta nuna musu kamar cewa wani ilimi ya zo da shi wanda babu irinsa, wani karatu ne wanda ya shallake kowa, wani bincike ne yake yi, wasu ɗuma-ɗuma littattafai ne yake duba. Ashe duk ashe abin nan iska ce. Ka gani, da ya gamu da matasan sunna suka sa shi gaba, buɗo gurin. Yanzu misali aka ce in buɗo a bakin littafin nan, ai farko ko da minti 10 sai in fara, ko ina tsakar buɗawa ne, in ban zo gurin ba sai minti 10 ya ƙare, sai in ce to da Allah ƙara minti 5, ban zo gurin ba. Amma ba kama ɗauko littafin ba kuma ka ce ba lokaci. Kuma tambaya simple, buɗa nuna kurin. A minti 10, minti 1 kake buƙata fa a ciki, saura kana da rarar minti 9, kamar da ake da rarar man fetur, kana da rarar minti 9. A minti 1 za ka iya buɗe littafi cewa to nuna mana inda aka ce kaza, sai ka buɗa ka ce ga gurin, ga littafi, sai duniya ta gani. An ce nuna mana, ka ce to ai ba lokaci. Ba lokaci ko ba littafi ko babu? To Allah ta'ala ya taimaki sunna. Irin waɗannan suna nan da yawa, kuma akwai mutane da yawa da suka shiga ƙarƙashin irin waɗannan waɗanda maƙiya addinin musulunci ne, wasu ma sun ce ba Allah, sukan ƙarfafa irin waɗannan masu ilhadin domin su samu goyon baya a ci gaba da rusa addini. Muna fata Allah ta'ala zai ci gaba da halittar mutane, yana ƙarfafa musu gwiwa lokacin da ƙarya ta bazu, ta bazu a duniyar musulunci. Aka tewa annabi ƙarya, har mai sai da yalo in yana so sai ce manzo Allah ya ce yalan nan wato in ka ci shi za ka yi kaza. Duk mutumin da ake so sai a ja hadisi. Sai aka ce wa wani tabi'i ana wa annabi ƙarya, sai ce sai in shura rijalan, mazaje na nan za su yi maganin wannan abu, irin su Imamul Bukhari. Kwakwalwa da Allah ya halicce su ne kawai don su yi wannan aikin, su kare wa annabi ƙarya. Wai kuma yau su ake cewa su da suka kare wa annabi ƙarya, wai kuma su yau ake cewa maƙaryata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bai rubuta kowane hadisa sai Bukhari ba sai yayi sallah raka'a biyu a rauda. Yayi sallah raka'a biyu a rauda, duk yawan hadisan nan sai yayi sallah raka'a biyu. Kuma asali shi fa ba ma aikin wannan yayi ba, shi karatu ya zo makaranta. Sai kawai malamin da yake koyar da shi sai ya kwanta bacci, shi Imamul Bukhari sai ya mafarki ya ga yana wa Annabi sallallahu alaihi wasallam fifita. Shine ya gaya malamin sai ya ce to kai malamin hadisi zaka zama wanda zaka kare annabi ga barin maƙaryata. Ai dalilin da ya sa maƙiya musulunci suke diramma Abu Huraira kenan da Aisha da Anas, waɗannan mutum bakwai da suka fi kowa yawan hadisi su ake dirawa, saboda in aka lalata matsayinsu an lalata saƙon da suke ɗauke da shi. Kuma da yadda ya sa da Bukhari, saboda inda Bukhari ba za a wa musulunci fassara ta ba daidai ba. Amma in aka rushe hadisai, Ƙur'ani dama wata ayar zuwuju yana da fuskoki da yawa, sai kowa ya shigar da abin da yake so. Sunna ita take kare Ƙur'ani, kuma sunna ita ce fassara Ƙur'ani a aikace. Kuma ɗabi'un manzo Allah shine Ƙur'ani. Da haka tunda ɗabi'un manzo Allah Ƙur'ani ne, to rayuwarsa gaba ɗaya fassara Ƙur'ani ce. To shi yasa duk maƙiyin addinin musulunci sai kaga ya harama Bukhari ko ya harama Muslim ko ya hari sahabbai. So da sahabbai su suka kawo Ƙur'ani da hadisi, an ce mutanen banza ne, kaga dole a tuhuma abin da suka kawo. To kuma Allah ba zai ba su nasara ba duk sanda wani shaki ya bayyana. Kuma shakiyan nan ba karewa za su yi ba, an yi su. Wani ma da ya fita da ya sha ya ƙoshi ma shi caye shi annabi ne, Musailamatul Kazzab. Kuma har rubuto annabi wasiƙa ya ce wai a raba ba a yi masa adalci ba, innal Quraysha qaumun la ya'dilun, Quraysha ba sa adalci, da haka a raba ƙasa biyu, annabi ya ɗauki rabi ya bashi rabi. Annabi ya ce a ƙasa ba tawa bace, ba taka bace, ta Allah ce, yana gadar da ita ga wanda ya ga dama a cikin bayinsa. Haka ya je sha takobi a hannun sahabbai. Haka wani shi ma ya bayyana sunansa Dulaihatul Asadi, kawai saboda ya ga abin ya zama kamar wasa, shi ma ce shi ma annabi ne.
Ai shakiyancin da ake dama ba irinsa yanzu. In mutum ya burin ƙasa sai mai da kansa annabi. Shi wannan da ya ji wuta ta yi wuta, shi ma tuba ya, amma shi tuban ba irin na muzuru ya ba, na gaskiya ya. Ya zo ya ce ya tuba, har ya shiga cikin bataliya, aka tafi Sham da shi aka yi yaƙi. Da abin ma ya yawa kawai sai wata mata ta bayyana, ta ce ita ma annabiya ce, Saja'a ta Galibiya, ta ce ita ma annabiya ce, wai annabta har da mata. Ita ma da wuta ta yi wuta, sahabbai suka dira, sai ga ta ta tuba, ta tuba ita ma har ta auri wani sahabi a Sham ta rasu. Sai Aswadul Ansi, shi kuma mabiyansa ne suka bi shi har ɗaki, suka guntule makai, suka wurgo wa mabiyansa kan, sai gudu. Daga nan taron ya watse. A Indiya an yi irin wannan, wani mutum washi Gulam Ahmad Gulam, kawai saboda kawai Ingila ta ɗaure masa gindi, sai ce shi annabi ne. Ahmadu da aka ce wa rasul wa mubashiran bi rasulin ya ati min ba'd ismuhu, sai ya ce wai shine Ahmad din. Wani malamin sunna je suka yi ta bugawa, ya ce to Allah mu yi mubahala, ya Allah, annabi Muhammadu shine annabin ƙarshen zamani, babu wani annabi da za a aiko da sabon sako a bayansa. Allah, in wannan annabi ne, to ni ka wulaƙanta ni, ka tozarta ni. Idan ko ba annabi ba ne, annabi Muhammadu ne annabin ƙarshe, Allah ka tozarta shi. Sai ya mutu yana kashi a cikin banɗaki. Shi sa Allah ya tarwatsa da'awar. Duk da kaga yan Hamadiya sai dai ka gansu a iya inda suke zaune, amma ba za ka ji su a cikin al'umma ba. Haffatawa aka yi aka hana su zuwa aikin hajji, saboda ana kawai su ba musulmi ba ne. Akwai Babiya, Baha'iyya, duk waɗannan fitintinin suna nan, Nusairiya, Alawiya, ƙungiyoyi dubunnai ga su nan, kowa da irin nasa. Wani ma da ya burin ƙasa sai ya ce wai Allah bai riƙi Annabi Ibrahim a matsayin Khalil ba, ko bai magana da Musa ba. Aka tara masa malamai da suka kada shi, sai gwamna ya hau mumbari ranar sallaci, ayyuhan nas dahu taqabbala Allahu dahiyatakum, ya ku mutane kowa ya je ya layya, Allah ya karɓi layyanku. Yace fa inni mudahhim bi Ja'd bin Dirham, ni zan yi layya da wannan zindiƙin. Yace domin ya raya cewa Allah bai magana da Musa ba, kuma Annabi Ibrahim ba a riƙe shi ba daɗayi ba. Ya sako daga mumbari ya sa wuƙa yanka shi. Har shine Ibnu Qayyim ya waƙe wannan ƙadiyar a cikin littafinsa Alkafiyatu Shafiya, yace Allah ka karɓi wannan layyar da aka yi da ɗan bid'a. Tun akwai gwamnati ta sunna ba za ta bari a ɓata Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Kowa gwargwadon yadda ya taimaka wa sunna, gwargwadon yadda Allah ya ɗaukaka darajarsa. Kun ga abin da aka yi kenan, aka tara masa malamai, kai ya aka yi aka ce Allah bai magana da kaza. Haka kuma in kuma bid'a ce ta ƙwace gwamnati, to haka kuma za a ta wahalar da malaman sunna. Ku duba Imamu Ahmad, sai an gaji da dukansa. Aka ce wani kai ka iya bulala? Yace ya iya. Bulala nawa kake mutum ya mutu? Yace 80. Yace yi masa 100, wato ya karasa 20 akan gawarsa kenan. Kuma aka yi ɗarin bai mutu ba. Imam Ahmad, wannan sarki ya zo ya ma azaba, wannan ya zo, har a ƙarshe aka samu wani mai sassauci ya zo ya ce a kwance shi kawai, amma daina aƙidar kawai, aka daina wannan mummuna aƙidar. So da aka fitina Allah zai ta kawo jarabawa lokaci bayan lokaci, ana zaune lafiya sai kawai wani ya tumbatsa, kawai ya fito gaba gadi, ya ɗauka ba mai iya jijjiga shi, sai ga matasan suna sun jijjige shi. To shi yasa kanka taɓa Allah da manzonsa, jijjige ka abu ne mai sauƙi. To Allah ta'ala ya taimaki sunna, Allah ya sa ya shiryu. Allah abin tausayi, ni kullun tausayi nake in ga mutum ya kaucewa hanya madaidaiciya. Allah ka shiryar da wannan bawan Allah, Allah ka sa ya tuba tuban gaskiya, ya janye waɗannan shirman da yake yi, ya dawo ya ci gaba da karantar da mutane addini na gaskiya. Allah, da yawa an samu waɗanda suka irin wannan, suka tuba, suka janye maganganunsu, suka ma sanar da duniya ina aƙida kaza, na tuba na daina. Allah ya ji kan Abu Hassan al-Ash'ari, ya faɗa aƙidan Mu'tazilawa, ya daɗe yana yi, ya burin ƙasa ya zama shehi a ciki. Rannan kawai sai hamun bari ya ce jama'a dawa kuka sani Hassan kaza mai suna, sai ya ce to yadda zan can cire alkyabban nan tawa, na cire tsohuwa aƙida da kuka sani da ita, na dawo aƙida ta daidai. Aka dinga yaba masa. Kaga wannan Allah ya taimake shi. In wani ne zai ga to ga yawan mabiya, ga ziga ka da ake yi, ga masu jijjige ka da masu jijjiga ka da masu ɗaga ka a mumbari, sai ka ji daɗi a ranka cewa ba za ka iya komawa kan gaskiya ba saboda kada mabiyanka su ce kaza. Mabiya su suke halaka mutum. Amma Allah ya sa ya tuba na gaskiya, Allah ya shirye shi, Allah ya sa ya watsar da wannan mummunan tunani da ya ɗauko na faɗan maganganu marasa kan gado ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, da ban taɓa jin wannan magana ba ko a bakin makiya, ko Abdullahi bin Ubay bin Salul, duk fasikancin da ya wallahi bai faɗi irin wannan magana ba. Ban taɓa jin wani maƙiyin musulunci ya yi wa wannan abin fassara, wannan mummunan fassara, gurguwa fassara, kafira fassara. Muna da sarakuna, in muna yaban su, in sarki zai wuce za a ce toron giwa, zaki, agwagwa mai tafiya ƙasaita. Amma za ka iya cewa kare ko ka ce kura, a jinjina wa kure, ka ci duka a wajen fadawa. Akwai dabbobin da aka siffanta ka da su yabo ne, akwai wanda an siffanta ka da su zagi ne. To sai sarki ya wuce kuna zaki, toron giwa, shi kuma yana ɗaga hannu haka. Shi a gurinsa zaki ɗauka ce masa yabo ne, toron giwa yabo ne, agwagwa mai tafiya ƙasaita di yabo ne. So ne zai ce kaga suna zagin sarki, me suka ce? Ce toron giwa ba suka ce ba. Maka ga al'adar wannan ba zagi ba ne. To waɗannan abubuwa suna nan da yawa, za a yi ta fitowa. Ka ɗauka wannan ya ƙare shi kina abubuwa sun ƙare. In duniya ta kusa tashi, mutum zai waye gari da safe musulmi, kafin yamma ya zama kafiri. Za a bujiro da fitina ta dinga shiga zuciya yadda ake saƙa tabarma. Duk zuciyar da ta sha sai a yi mata wani irin ɗigo, duk wacce ta yi inkari sai a yi mata farin ɗigo, har sai zuciya ta koma guda biyu, ɗaya baƙiƙirin a maida ita kamar kofi kifaffe. Bai san abu mai kyau ba, baya inkarin mummuna. Wannan zamanin fitintunu sun yawa. Kullum ka dinga addu'a, Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinika, Allahumma ya musarrifal sarrif qulubana ala ta'atika. Amma wallahi ko akan gaskiya kake kai takama, sai Allah ya karya ka. Wa yawma hunainin iz a'jabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'a wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirina. Sahabbai ne fa suka fita taimakon addinin Allah, amma da suka ce ka yau muna da yawa, Allah ya ce ni za ku wa haka? Na ba ku nasara kuna kaɗan, kuma yau kuna da yawa ba za ku nemi taimako na ba. Sai gashi an fatattako su. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kadai ya tsaya yana a nan nabiyyu la kadhib, annabi Abdul Muttalib. Ya ce wa Abu Sufyan bin al-Haris bin Abdul Muttalib, kira mun su. Aka kira sahabbai, suka yi waigi suka juya. Allah ya ce duk abin da kuka yi na yafe muku. Ban taba jin duk annabawan da Allah subhanahu wataala ya kawo su, za ka ga ya faɗi bayanin game da su, amma na sahabbai Allah shi yake ba da labarin kuma ya rufe da gafara. Wani abu mamaki, iz tahussunahum bi iznihi hatta iza fashiltum wa tanaza'tum fil amri wa asaitum min ba'di ma arakum ma tuhibbun minkum man yuridu ad-dunya wa minkum man yuridu al-akhirah thumma sarafakum anhum liyabtaliyakum. Sai ya ce me? Wala qad afa ankum. Duk wannan laifin da ya lissafo ya ce to na yafe muku. Innal ladzina tawallaw minkum yawmal taqal jam'ani inna massazalahum ash-shaytanu bi ba'd ma kasabu wala qad afa Allahu anhum. Alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum. Ya faru? Fataba alaikum wa afa ankum. Kuma annabi Allah subhanahu wataala bashi umarni uku, umarni uku ya bashi. Yace fa'afu anhum. Me ma'anan fa'afu anhum? Ka yafe musu. Wastaghfir lahum, kuma ka nemi Allah ya yafe musu. Kenan sai mu ce annabi ya yafe musu? In ka ce ba a'a ba, ka gama yawo. Sannan ya nemi Allah ya yafe musu, sai kuma ya ce wa shawirhum. Bayan ya gama wanke su, kai musu afuwa, ka neman musu afuwa, sai ya ce ka dinga shawara da su. Ba su suka ce annabi ya shawara da su ba, ba annabi ne ya ce zan yi shawara da su ba, Allah ne ya naɗa su mashawartan annabi. Kuma Allah ya toshe bakin kowa har duniya ta tashi, ya ce wallazina ja'u min ba'dihim, me za su ce? Yaquluna me? Rabbana ghafir lana, rabbana ghafir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil imani. Sannan wala taj'al fi qulubina ghillan lillazina amanu.
Ko baka san sahabbai ba, wannan ayat tana da hatsari. Gillan lillazina amanu, ba wanda zaka ba da shaida akan imanin sa wallahi sai sahabbai. Zan iya rantsewa masu imani ne, an ce mai hujja kan ce aya 89 alqur'ani, aya 89 ce ta kira su ya ayyuhal ladzina amanu. Saboda lokacin ba kowa a duniya sai su, ba mama nan balle a ce da mu ake, in ma mun zo sai dai mu shiga ta wata hanya, amma su aka kira ya ayyuhal ladzina amanu. In ka ce ay ayyuhal ladzina amanu ana nufin kowa da kowa, sai in ce to duba suratul Ahzab, la tadkhulu buyutan nabi suwaye illa an yuzana lakum ila ta'amin ghaira nazirina inahu. Wannan ayat ba yadda zaka ka fassara ta a duniya sai da sahabbai, saboda su ne su aka yi magana akan shiga gidan annabi, amma Allah sai kira su da lafazin imani. Imanin nan da ake ta tsoron akwai shi ko babu shi, Allah ya ce na yadda akwai shi, har ya kira su da lafazin imani. Wa za du'itum fadkhulu wa za ta'imtum fantashiru wala musta'anisina li hadis inna zalikum kana yu'zun nabiyya fayastahi minkum. Saboda haka muna fata Allah ya ƙara mana san annabi da ƙaunarsa da girmama shi da yi masa biyayya da ladabi. Allah kuma ya sa mu cikin cetonsa ranar alkiyama. Allah ya ƙara mana san sahabbai da girmama su da mutunta su da ƙaunarsu da bin abin da suka zo da shi na daidai. Allah kuma i karɓi aikin duk da suka yi mai kyau, inda suka yi kuskure Allah ya yafe musu. Allah malamanmu na musulunci, su Imamu na Malik, su Imamu Shafi'i, su Imamu Ahmad, su Abu Hanifa da sauran duk malaman da suka wa sunna hidima, Allah duk inda suka yi daidai ka karɓa, duk inda suka yi kuskure Allah ka yafe musu. Allah ka ba mu kyakkyawan rayuwa, Allah ka ba mu kyakkyawan ƙarshe, Allah ka sa mu gama da duniya lafiya, ka tsare mu daga dukkan fitintunu na zahiri da na baɗini da zamiya, Allah ka tsare mu kan mu zame. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Aina almu'azzin?